Yace sai yanzu aka damu da monkeypox. Ba wanda ya damu da Yemen, ba wanda ya damu da Syria, ba wanda ya damu da Iraq, ba wanda ya damu, ba wanda ya damu, ba wanda ya damu. Amma duk ana so a tada duniya a ɗora a kai ta ina? Ukraine. Yan sun fara cewa ba haka ba ne, kowa ɗaya ne, kaza kaza da sauransu da sauransu. Kuna gane ni? Kuna gane ni? To shikenan, yanzu bayan wannan sai kila abin da kuke so. Shine siyasa. Wasu za su yi refreshing, wani ya dan sha ruwa, wani ya tashi tsaye, wani ya dan je gaba da baya, jini ya motsa, haka za a yi? Ana shi. Yawwa, ainihin 'yan siyasan suna mikewa. Na? Ok, shi jawabin kan shi. To kun san me zan ce ne? Kun san me zan faɗi? Abin da yake tabbatacce ya jama'a, abin da zan fara da shi shine cewa ko kun ƙi ko kun so, wanda ya zaɓa maku ɗan takara shine delegate. Za ku ƙaryata ni? Za ku iya ƙaryata ni? Za ku iya? Ba ku kuka zaɓi 'yan takara ba, ko ku ne? Wa ya zaɓa muku ɗan takara ya miko muku? Delegate. Shi kuma zaɓin delegate ga ɗan takara wani abu ne wanda yake haƙƙi keɓantacce na jam'iyyar siyasa da 'ya'yanta. Za ku ƙaryata ni? Me na faɗi? Me na faɗi?
Abin da ka faɗi shi ne zaɓin delegate ga ɗan takara shi ne haƙƙin keɓantacce ga 'yan siyasa, jam'iyya ga 'ya'yanta.
Wannan implication ɗin wannan shine, ramification ɗin wannan shine me? Lazim ɗin wannan shine me? Me lazim ɗin wannan?
Lazim ɗin zai zama kamar ita jam'iyya da 'ya'yan nata su ake buƙata a canza.
Lala, no, no, no. Lazim ɗin magana da na yi yanzu shine me? Lazim, me wanne yake nufi?
Zai zama to cewa ita jam'iyya da 'ya'yan nata su suke zaɓen ainihin
Ba ruwanka a ciki. Kun gane? Akwai hannunka? Akwai hannunka a ciki? Wanda suka kawo maka shine me? Shine take it or leave it. Catch 22. Hobson's case. Hobson's choice. Shimfiɗa fa nake yi, kuna bi na? Tsarin zaɓe na Najeriya ya ɗora, ya ba da iko na gabatar ma 'yan Najeriya da ɗan takara a hannun wa? Jam'iyya da 'ya'yanta, musamman delegates ɗin da suke cikinta. Kun gane? Saboda haka dole bahasi yanzu ya zama akan delegate. Gaskiya ne? Wane ne delegate? Ya ake yi ana samun shi? Wace mustawa ta ilimi da wayewa da kamala yake da? Wane ne shi ya zaɓo man wanda zai zama shugaba a ƙasa ta shekara 4 ko shekara 8? Bai kuma dame ni ba. Kuna bi na? Ba kwa bi na ko? Ina jin ba ku bi na ko? Kuna bi na sosai? Za ku ce ya aka kuma ya faro daga nan?
Ko? Kuma ina yake so ya je? Kuna bi na? Akwai wani wanda ya yi man text message yana yin tambaya. Allah ya sa in gan shi. Ina so ne in karanta muku tambayar. Allah ya sa na gan shi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya faɗi sunan shi kuma daga garin da kuma garin da yake a ciki. Ban sani ba ko wanda na sani ne ko ba wanda na sani ba ne. Amma shi in ya ji yanzu zai iya ya san shi ko na san shi ko ban san shi ba, kuma ina so ya sanar da ni ko na san shi don ko ban san shi ba. Kun gane abin da nake nufi? In ya ji yanzu, ya da Allah ya yi man magana. Tambaya ce mai kyau ya yi. Salam, da fatan kuna lafiya. Menene hukuncin kuɗaɗen da ake ba masu fitar da ɗan takara a jam'iyya, delegate? Allah ya taimaka, daga wane-wane gari kaza. Kun ji ni? Sai na ce mashi salam. Hukunci yana komawa ne ga dokokin zaɓe. Kuna bi na? Kila ya ɗauka fatawa wani marja'i zan ɗauko mashi. Sai ya ce, na'am, na fahimta. Nan da jumla ɗaya ya gane abin da nake nufi. Wato, kaga zai sharhi ko kaga zai sharhi, shi yake faɗin wannan yanzu. Wato, da farko mutum ya san me dokan zaɓe ta ce akan irin wannan aikin wanda dole akwai shi. Aka ce dole akwai dokar. Kun gane sharhin shi mai kyau? A asali ma ya kamata in san dokokin zaɓe. Ba kawai dinga zama haka nan ba. In shiga social media, duk abin da suka faɗi sai in bi. Allah ya ba da lada, ya yi jagoranci. Amin. Na gode.
Ya zama faƙihi lokacin
Ya zama mai sharhi dai, ba dole ya zama faki, ya iya fassara.
Farkon ansan abin da aka gaya mai da farko.
Okay. Yeah.
Da yana da fassara.
Kun gane ni? Ba kowa yake yin haka ba. Wane ne delegate kuma ya aka ya zo into being? Kuna ji na? Kuma yaya dokokin suke? Dokoki ne suka ba da dama, haka ne, haka ne, cewa babu wanda zai gabatar da ɗan takara sai jam'iyya. Baka da rawar da kake takawa a wannan, sai wanda aka baka. To su dokokin jam'iyya ɗin ta kawo ɗan takarar yaya suke? Akwai wasu sharuɗa? Me dokokin suka faɗi? Sannan shi delegate ɗin an faɗi siffofin shi ya kamata ya zama? Ko kawai? Sannan an ce ana iya bashi tukuici? Kila an ce, kila ba ce ba. In an ce ya aka ya kaifiyan tukuicin? Yaya kaza kaza, kuna bi na sosai? In ba a ce ba ya aka yi? Kafin ka ce in baka hukunci akan kuɗin da ya karɓa ya zo hannun shi yanzu, kafin nan ya kamata in san me?
Dokokin jam'iyya.
Exactly. Yarjejeniyoyi ne ko ba yarjejeniyoyi ba ne?
Alƙawura ne ko ba alƙawura ba? Akadoji ne ko ba akadoji ba? To yaya suke, na san su? Ko kawai na iya hayaniya a intanet? Ko kuma ban damu ba? Wannan shine waƙe akan cewa delegate ne yake ba mu dan takara. Kun ce ba za ku karyata ni ba ko? So a process ɗin da ake na zaɓen, ko direct primaries ko indirect primaries ko consensus, wanda ya fito daga cikin wannan process ɗin shine ɗan takara, ko a wane mataki, tun daga kansila har zuwa shugaban ƙasa ko? To kai kana da tasiri ko kuma ya za ka yi ka samu tasiri a ciki? Kai mai kada kuri'a, ko duk wanda aka baka shikenan, ko mai ce kwakwalwar jam'iyya shikenan, kuma ce kwakwalwar shugabannin jam'iyya, kuma ce kwakwalwar ɗan takara, ko mai ce kwakwalwar delegate, sai su zama dankararru a kanka, baka da katabus. Shikenan sai ya zama aikin katabus ɗinka shine hayaniya bayan sakamako? Ko za ka iya yin tasiri a cikin hanyar da take kaiwa ga sakamako ɗin? Kuna bi na? Akwai wani ɗan siyasan da ban gani ba, da na gan shi yanzu, yana ina? Yana nan? Alright, alhamdulillah, yana da kyau. Dokokin akwai su, ana karya su ne, ko dama haka dokokin suke a yanda muke ganin su din suna bayyana, ko babu su a sasan? Tambaya uku ko? Tabbas akwai bambanci tsakanin jam'iyyun da da jam'iyyun yanzu. Da jam'iyya ita ce a gaban ɗan jam'iyya, amma yanzu ɗan jam'iyya, musamman mai makami a gwamnati, mai makami ba a jam'iyya ba, makami a gwamnati, kuma gwamnati mai ci musamman, shi ne yake a gaban jam'iyya. Zai iya lankwasa doka ko da akwai ta, ya murɗa ta, ya karya ta, ya ɗora yadda yake so. Saboda ko an ce delegate kaza kaza, aka sa sharuɗin delegate, zai baka delegate ko ba zai baka ba? Amma karyayye ko lafiyayye? Kuna ji na sosai? Ya ce an bi ka'ida, delegate ne kuma gashi an yi. Kun ji ɗaya, delegate. Na biyu, akwai waɗanda ake ce musu malamai a cikin Najeriya, wayanda suke ba ko da malaman ne, to kuma dai 'yan jam'iyyu ne, 'yan siyasa ne kuma 'yan jam'iyyu, amma suna lulluɓe kansu a cikin malantaka. Wasu kuma masu fada aji ne a cikin al'umma, amma su ma 'yan siyasa ne kuma 'yan jam'iyyu ne, amma suna lulluɓe kansu a cikin shugabancin al'umma. Kai ɗan takara, idanunka a buɗe suke? Kai ɗan ƙasa, idanunka a buɗe suke? Koko lokacin da suke yin magana suna yin sharhi a kan 'yan takara, kai kanka kana yin sharhi a kansu ko kana bin su ne kawai? Kun gane ni? Ba ku gane ni ba ko? Wani yana da manufofi a abubuwan da yake faɗi. Kana bibiya in mutum na magana a ranar ka fara ganin shi, ka fara sanin shi, ko dama ka san shi tun da ka san tarihin shi? Kun ji na biyu? To yanzu akan wannan batun delegate ɗin, musamman a manya-manyan jam'iyyu guda biyu, APC da PDP. Na fara faɗin APC dalili guda biyu, alphabetically ita na za kafin P, Sannan kuma APC ita ce jam'iyyar gwamnati mai ci. PDP ita ce 'ya hamayya. Ko? Amma duk da haka a PDP aka fara fitar da ɗan takara kafin a APC, haka ne? So dole zan fara da PDP. PDP ita ce ta kawo batun shiya-shiya, jujjuya takara tsakanin arewa da kudu, amma kuma ita ta karya wannan ka'idar a wannan zaɓen da za a shiga. Kun bi ne? PDP tana da matsala ta zaɓe wadda APC ba ta da a kan batun shiya-shiya. PDP ta ƙirƙiro wannan batun shiya-shiya. To sai ya zama cewa da wani design na Allah subhanahu wa ta'ala, da wata handasa da kaddara da shiri na Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya zama PDP ba ta iya ɗabbaka wannan tsarin nata wanda ta ƙirƙiro shi ba tun daga asali, babu dalili in banda ƙoƙarin gamsar da buƙatu na ƙashin kai na wasu jigajigai a cikin PDP din a 1998 da 1999. Sai ya zama PDP sakamakon wannan ta yi shekara 16 da shugabancin Nigeria, amma da 'yan kudu guda biyu da ɗan arewa guda ɗaya, da shekara 14 ga 'yan kuɗin da shekara 2 ga ɗan arewa. Kun bi ni? Kun bi ni ko ba ku bi ni ba? Ba ku bi ni ba ko?
Gaskiya akwai inda aka ba.
Akwai inda aka baka? A ina? Faɗi nuktan da aka baka.
A kusa da wanda da yake na kusa da na ƙarshe.
To a cikin zan yi shari, in na shari za ka lura. Obasanjo ya yi shekara 8 daga 99 zuwa 2007, ɗan kudu ne, Kirista. Ba siyasar Najeriya muke magana kai ba? Ba abin da ya shafe ne waƙi wannan waƙi ne ko ba waƙi ba? Waƙi. Yar'adua ya gaje shi a cikin PDP ɗin ne. Ya yi shekara 1 da rabi ko shekara 2. Ka ce 2011 ya tafi. A 2009 ko goma tara. Jonathan ya zo ya kai 2015, shekara 6 kenan. Da shekara 8 sun Obasanjo, Jonathan Kirista ɗan kudu. Kun gane ni? Ya yi shekara nawa? 6. Saboda 'Yar'adua ya rasu. A lokacin da suka ce ɗan kudu da ɗan arewa, ba su ce musulmi ko kirista ba. Ina tsammana a kwakwalwar PDP, ku saurare ni fa, wannan bai shafi ban san PDP, amma ina karanta muku waƙi ne. Ba wai don saboda rashin sona da PDP ba ne, waƙi ne. Ina jin a kwakwalwar PDP, kuma ni ba da APC ba ne, kuma zan tabbatar muku wannan za ku gani yanzu insha Allah. Analysis nake yi, objective, academic. A kwakwalwar PDP da suka ce ɗan arewa in yayi to a koma ɗan kudu, sannan idan ɗan kudu yayi a koma ɗan arewa. Ina tsammanin a kwakwalwar PDP ta tahta shu'ur sun kaddara ne akan cewa ɗan arewan dole zai zama musulmi ne automatikiyan, sannan ɗan kudun dole zai zama kirista ne automatikiyan. Ba su kaddara cewa ɗan arewa kirista zai iya takara ba, ko kuma ɗan kudu musulmi zai iya yin takara. Ba ku gane ne ba har mun baka bayar yanzu? Wannan muna tare da kai, alhamdulillah. Kuna bi na sosai? To saboda haka lokacin da suka yi ɗan kudu shekara 8 Obasanjo, sai suka yi ɗan arewa zai shekara 8. Suka sa mashi mataimakin shi Jonathan. Ba su kaddara zai mutu ba, balle ya zama sun shiga cikin crisis ɗin musulmi kirista yanzu arewa kuma kudu. Amma sai ya mutu.
Da a ce 'Yar'Adua ya yi lafiya, ko da zai mutu, bai dame su ba ya mutu. Amma da a ce 'Yar'Adua ya yi lafiya har aka yi primaries a cikin PDP, aka fitar da ɗan takara wanda shi ya taka rawa a wurin fitar da ɗan takaran, ya zaɓi ɗan arewa da ƙarfin shi, sai ya mutu, da bai dame su ba. Malam, dai dame su? Ɗan siyasa a ƙarshe da ya dame su? Da ba zai dame su ba. Da ya dame su? Laifin 'Yar'Adua shine ya mutu kafin ya mutu, kafin yin lokacin mutuwar shi ya yi. Ya mutu kafin a primaries. Saboda 2011 za a yi zaɓe, ko ba haka ba ne? To da ya mutu a 2010 bayan an gama primaries, da ba abin da ya shafi 'yan PDP, musamman 'yan arewansu, saboda ɗan arewa za a sa ya takara. Tunda abin da sa Jonathan ya zama shugaban ƙasa shine saboda shugaban ƙasa ya mutu. Kun gane ni sosai? Ba ku bi na a wannan lissafin nawa ko? Me yasa Jonathan ya zama shugaban ƙasa? Inda akwai shugaban ƙasa, da Jonathan zai zama shugaban ƙasa? Ba zai zama ba.
Ba zai ma tsaya takara ba balantana.
Ba zai tsaya takara, shine ma'anan ba zai zama shugaban ƙasa ba for short. To 'Yar'Adua ya yi babban laifi sai ya mutu. Ba primaries ba. A PDP nake maka magana. Duka magana ta a ina ne? A PDP. Ko kuna haɗa, mutane suna haɗa PDP da APC. Kowanne ka darasce shi ne a yanda yake, sai ka gane hakikanin shi shi ɗin. Za mu zo kan APC insha Allah. Kun fahimce ni? To da a ce bai mutu ba sai da aka yi zaɓen fidda gwani, da wa za a zaba, da tasirin wa za a zaɓi mai ɗan fidda gwani? Da tasirin 'Yar'Adua za a fitar. In ya ga bai son fa ya tsaya kenan, dan shekara 8 ya kamata ya yi. In rashin lafiya ta ci ƙarfin shi sai ya ce bari ya sauka 2011, ba zai takara ba. Dole wa zai yi takara? Sai ya mutu. A tsarin mulkin Najeriya akwai shiya-shiya? Tsarin mulki abin da aka sani shine aka rasa shugaban ƙasa daga wa'annan dalilan, wanda shi ya sa dama aka yi mataimaki. Sai PDP ta shiga cikin crisis, Nigeria ta shiga cikin crisis albarkacin PDP. Kun karyata ni? Malam, ka karyata ni? Ya zama za a bi ka'ida ne, dole Jonathan ne ya kamata ya zama. Dama haka ne. Kun san Wilberforce Juta? Ɗazu na yi magana akan Wilberforce Juta sai na tsallake. Kun san waye Wilberforce Juta? Wanda yanzu ne magana za su ce na yi bahasi ne. Ina ba ku misalin bahasi ɗa, sai na ɗan kawo sunan Wilberforce Juta kaɗan sai na ƙyale. A dan nake so magana kan shi. Wilberforce Juta ɗan siyasa ne daga jihar Gongola a jam'iyyar GNPP, Great Nigeria People's Party, a 1979, jamhuriya ta biyu. Me yasa yake da muhimmanci a bahasi, muke da relevance a bahasi na yanzu? Shine cewa Abubakar Barde, wanda shi ya ci gwamnan Gongola, ya mutu alhalin Wilberforce Juta na mataimakin shi. Research na yi ko? Research na yi? GNPP ita ce jam'iyya ta Waziri Ibrahim, cikakken bature dan boko, gayo mutanen Allah, ba ku damu da kowa ba, an damu da ku. Siyasar shi ita ce politics without bitterness, shi ne sloganin shi, siyasa ba da gaba ba. A Hausa bitterness sai suka ce mata wai gaba. So yanda suka fassara haka nake gaya muku, yanda Waziri Ibrahim ya fassara, shi ya kirkiro politics Without asalinsu NPP ne, Nigeria People's Party, suka samu baraka, sai ya fita daga NPP ya kirkiro GNPP. In su Nigeria People's Party ne, shi Great Nigeria People's Party. Duk ba su na yi ko? Shi ne. To sai suka ci Gongola. Daga cikin jihohin da suka ci akwai Gongola. Yanzu ba Gongola, kun lura ko akwai? Sai Abubakar Barde ya zama gwamna, sai Wilberforce Juta ya zama mataimakin Abubakar Barde. Aka yi ta hayya hayya da sauransu da sauransu, za a tsige Abubakar Barde, ba za a tsige Abubakar Barde ba, akan wasu 9 point agenda aka yi ta rigima. Daga ƙarshe dai Abubakar Barde da kanshi ya yi resigning daga gwamna a 1983, shekarar zaɓe. Saboda haka automatikiyan sai Wilberforce Juta sai ya zama gwamnan Gongola. Haka tsarin mulki ya ce. Kun gane ni? Shekara ɗaya kawai, bai ma kai shekara ɗaya ba, 83 ya karɓa, 83 ya sauka. Saboda me? Saboda lokacin da aka zo yin zaɓen 1983, NPN ta yi mamaya duk kusan jihohin Najeriya ta ƙwace. Ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka hambare ta akwai wannan, aka hambare gwamnatin Shagari a karo na biyu shine wannan. Saboda haka sai NPN ta ƙwace Gongola, sai Alhaji Bamanga Tukur ya zama gwamnan Gongola a wace jam'iyyar? A jam'iyyar NPN. Ashe ka sani. Kana bin mu, muna tare? A Disamba, October aka yi handing over. October Bamanga Tukur ya zama gwamnan Gongola a cikin NPN. A nan Kaduna State akwai wannan dan Zaria din, ban san yadda aka yi da manta sunan shi ko akwai dan Zaria? No, Babajo shi a wannan shekarar shi ya zama gwamna, amma wata 3 suka yi sai aka hambare su ga baki ɗaya. Sai aka hambare gwamnatin Shagari ta biyu. Na ji IBB yana faɗi cewa da sun so da sun hambare gwamnatin Shagari. Kai, wayannan mutanen da sun so da sun hambare gwamnatin Shagari tun kafin a yi zaɓe, amma da gangan suka tsaya a yi zaɓe saboda sun san mutane za su yi ma gwamnatin tawaye. To kuma wannan dama shine asasin ku, kullum za a yi ku sai an samu mubarrir. To sun jira ne su samu sharaɗin su cika. Kaga ko mai sun yi kuma sai ya cika sharadi, balle malam da yake so ya zama. Ku je ku ji IBB, ku saurara IBB ku ji. Ya ce mun inda mun ga dama da mun hambara Shagari kafin a yi ku, amma mun bar shi ne a yi ku don saboda mun san dole za su aikata abin da zai jawo ku. Kuna sauraron wayannan mutane, kuna bibiyan ƙasa? Ɗan siyasa kana bibiyan al'amarin ƙasa? To shikenan, kun ga Wilberforce Juta ko? Juta nake baku labari. Sai aka hambare shi. Kaga ba a rigima ba. Lokacin da Abubakar Barde ya rasu wurin 2002 nake jin. Amma shi Wilberforce Juta ya rayu har aka zo aka yi wannan siyasar da ake ciki a yanzu. Sai ya koma NPN. Kun gane ni? Sai Obasanjo ya naɗa shi ambassador a Zimbabwe. Shekarar da ta wuce, shekaru biyu da suka 2020 nake zamanin ya rasu. Wilberforce Juta. Kuna bi na sosai? To shine abin da ya faru a PDP. Sai Yar'Adua ya rasu. Sai aka samu rikici a cikin PDP, aka samu rikici a cikin Najeriya, 'yan Najeriya, saboda tsarin PDP babu shi a tsarin mulkin Najeriya. Shikenan dole a sa Jonathan. Kaga karya, kaga yanzu tsarin su ya samu karaya. Kun gane abin da nake nufi? Tsarin PDP wanda suka yi shi a cikin equation, a cikin mu'adalar su ba Allah, sai ya zama yanzu ya samu karaya. Dole wane ne zai zama shugaban, zai maye gurbin Yar'Adua? Mataimakin shi. Saboda haka ya kammala shekara 2, Ba na ce muku 2009 ya rasu ba? Ya kammala shekara 2, ya ce kuma a lambaran sai ya yi takara tashi ta kashin kanshi. Ya ma dinga ma wulaƙanta da raina Yar'adua din. Bai ma ce mashi President Yar'adua. Sam, Yar'adua yake ce mashi, Yar'adua. Jonathan ya growing wings da yawa, ya growing horns da yawa, ya zama mutakabbir saboda ziga, wanda ba haka ya kamata ya yi ba. Inda ya zama cikakken ɗa na halal na PDP, ya kamata ya lallaba su ne ko? Da ya kamata ya lallaba ku ne ko? Sai bai lallaba ku ba. To shikenan, kayya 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 kayya, ya yi shekara 4 bayan 2, ba shi da kenan ba? To a cikin tsarin karɓa-karɓa a PDP sai ya zama yanzu me ya faru? Da kanka ka gaya ma me ya faru a PDP a tsarin karɓa-karɓa zuwa 2015, me ya faru? Daga 99 zuwa 15, me ya faru? Ka gaya man da kanka.
Sai zama an samu wani tsarin shiya-shiya da karɓa-karɓa sai zama baki ya samu kushi. Yanda ya zama kudu gabaki ɗaya suna shekara wajen 14.
Ai ba kusan ba ne, sai ya zama lopsided. Kun lura? To sai suka rasa zaɓen ƙuri'a kuma suka faɗi zaɓe kai a 2015 ɗin. Alhalin shekara 14 an samu Obasanjo da Jonathan, shekara 2 an samu wa Yar'adua. Shi kenan sai APC ta ci zaɓe a 2015. Gaskiya na faɗi? To yanzu har shekara 8 APC. Kun gane? Shekara 8 ɗin APC irin shekara 16n PDP ce?
Ba shi ba ne.
Hmm?
Ba iri ɗaya.
Me yasa?
Saboda ita PDP ta yi shekara 16 a jere da shugabannin ƙasa guda uku. APC kuma shekara 8 sai da shugaban ƙasa guda ɗaya daga arewa.
Yawa, to wannan abin da ka faɗi ɗin, ka gane abin da nake nufi amma baka fito da shi fili ba.
Saura 30 minutes.
Eh?
Saura minti 30.
Eh, ina okay, kai ƙoƙari. Kai ƙoƙari da ka tsaida ni sosai, da kai interrupting dina. Ina kallo daga nan. Abin da ka ce ɗin haka ne, da wace ma'ana? Cewa duk da yake APC ba wai ita ma ta ce tana bin tsarin karɓa-karɓa ne ba, amma a aikace kamar haka ne. To amma duk da haka ɗin kuma a lokaci guda har yanzu a ina Buhari ya mutu? Bai mutu ba ko? Bai mutu ba ko ya mutu? Buhari bai mutu ba ko? So shekara 8 ɗin da ya yi, juyi nawa ne? Juyi ɗaya ne. A karɓa-karɓa juyi nawa ne? Juyi ɗaya ne. Saboda haka suna da matsi, NPD, NAPC suna da matsi na su juya shugabanci zuwa kudu ko ba su da shi? Eh?
Suna da matsi.
Suna da matsi saboda tasirantuwa da kwakwalwar PDP. Kuna bi na ko ba ku san abin da nake cewa ba ko? To amma ita PDP da ta kirkiro karɓa-karɓa fa tana da matsi ɗin ta iltizami da ƙirƙirar ta ko ba ta da matsi?
Ba ta da matsi a
Me yasa ba ta da matsi?
saboda ba mulki a
Saboda lala abadan abadan gwamnati ba ta shigo nan ba, ba dan ba su da gwamnati ba ne.
Saboda su Sabida can malam a yadda suka yi, kudu sun shekara goma sha 14.
Eh, eh, huɗu, Eh.
Arewa ta yi shekara 2.
Ba a Najeriyance ba, a me? A PDPance. Saboda haka ne 'yan arewa suka dage akan cewa dole ba za a yi amfani da karba-karba ba. A ina? A PDP mutane ba su gane ba. Waye kirkiro karba-karba? Waye adawa da karba-karba? 'Yan arewan PDP. Kuma dole 'yan kudu kila suka karɓa. Wannan fa ina gaya maka dalili ɗaya kenan na me yasa Atiku ya ci fa. Akwai dalilai zan gaya maka sauran. Dalili ɗaya da yasa duk da yake 'yan kudun sun taso a PDP, Amma ya zama ɗan arewa, ya zama ɗan takara daga ƙarshe. Daga cikin dalilai akwai me? Akwai me? Wanda kuka faɗi shine ba wanda kuka faɗi nan. Wanne kuka faɗi?
Can kudu sun yi shekara 14. Arewa ta yi shekara 2.
So kaman dole ne ɗan NPDP, kaman NPDP ba su da zaɓi. Dole ɗan takararsu ya zama wa? Ya zama daga arewa akan abin da suka ɗaura kansu da shi. APC albarkacin tasirantuwa da ƙwaƙwalwar PDP, kamar dole ɗan takaranta ya zo daga ina? Daga kudu. Amma ya zo daga kudun sai ya zama Kirista? Bai zama Kirista ba. Kun gane matsala? Ɗan kudu ne amma Kirista? Ah, ku riƙe wannan, ku riƙe shi. Wani ya canza zama ya tagumi. Ya kamata ɗan kudun ya zama wane ne? A kwakwalensu yadda suka su masu tsarin da bai tsarantun ba, tsarin da bai tsarun ba, da suka ce kudu sai kuma suka hada da addini ko? To yanzu ya zama ɗan kudu din. Yanzu ɗan kudu zai iya magana? Ya ce ba ɗan kudu ba ne? Zai ce yanzu da Buhari ya yi a APC, yanzu ɗan arewa kuma dole ya sake yi? Zai iya cewa haka? Yanzu ba zai iya kawo arewa ba. Ɗan APC zai iya kawo arewa yanzu a nan wurin? An rufe mashi bakin arewa ko? Ba rufe ba? Yanzu ɗan wane ne zai ya nagara? Ɗan kudu. Da ma ɗan kuɗin wane irin ɗan kudu ne? Musulmi. Ya ya kamata ya zama? Ɗan kudu Kirista. Ina jinka. Haka ka so ka ce kaga kai yanzu kai ka kare shi. Alal Malam Abdullahi yana da dama fa ya komo nan ba. Wani lokacin yana so sai ya ɓoye kai shi, lokacin da sai fito da kai shi.
Yana gudun AC.
Na?
Yana gudun AC.
Okay.
A ba na gudun AC.
Kun gane bambanci tsakanin PDP da APC akan kudu da arewa, Kirista musulmi? To shikenan sai haka ta faru. Shi yasa suna sun rasa duka jam'iyyun guda biyu. Abin ya zo na? Ya. Wadda suka kirkira ba kawo kansu. Ba wani batun Kirista musulmi ko arewa ko kudu. Ba su kaddara ba so jam'iyyun da wadda ta kirkiro da waɗanda suka bi su. Ba su kaddara a samu shugaban ƙasa ɗan arewa Kirista, mataimakin shugaban ƙasa ɗan kudu musulmi ba. Ba ku ji ni ba ko? Ba ku ji ni ba. Sannan ba su kaddara a samu shugaban ƙasa ɗan kudu musulmi, ɗan arewa Kirista ba mataimaki. Sun kaddara? Sun kaddara?
Babu wannan kaddara.
Ba su kaddara a samu ɗan takarar ɗan shugaban ƙasa ɗan arewa Kirista, mataimakin shugaban ƙasa Kirista ɗan arewa ba. Sun kaddara? Ba su kaddara a samu shugaban ƙasa ɗan kudu musulmi, mataimakin shugaban ƙasa ɗan kudu musulmi ba. Sun kaddara? Ba su kaddara a samu shugaban ƙasa ɗan arewa musulmi, mataimakin shugaban ƙasa ɗan arewa musulmi ba. Sun kaddara? Ba su kaddara a samu shugaban ƙasa ɗan kudu musulmi, mataimakin shugaba ɗan kudu musulmi ba. Sun kaddara? Su abin da yake cikin lissafinsu kawai zubi nawa ne? Zubi ɗaya ne. Shugaban ƙasa musulmi ɗan arewa, mataimakin shi ɗan kudu Kirista. Shugaban ƙasa Kirista ɗan kudu, mataimakin shi ɗan arewa musulmi.
Ismatun dhiza.
Tilka idan qismatun. Ko kuma duk kawai kuna To ko kun fahimta?
San ba su ma fahimci Najeriya.
Ko kun fahimci Najeriya din?
Ba gashi ba.
Waye ce a kawo yana abubuwan? Waye kawo su? Ko kun fahimta? Kuna bi na? Wani jawabi kuka so in muku akan siyasa? Minti 30 ko minti 20? Akan siyasar Najeriya. Wadda iri kuka so? Saboda haka aka ce shugaban ƙasa ɗan kudu musulmi, ƙwaƙwalwarsu dole suna Na farko ya zo musu a birkice, shugaban ƙasa ɗan kudu musulmi a birkice ya zo musu ko? To saboda haka suna ganin dole mataimakin shugaban ƙasa ya zama dole ya zama a arewa, sannan kuma dole ya zama kirista. Sannan inda ya aka sani ya zo musu shugaban ƙasa ɗan arewa kirista, da irin haka za ka samu har yanzu za su kaddara cewa dole mai mataimakin shugaban ƙasa ya zama ɗan kudu musulmi ko ɗan kudu kirista.
Kirista.
A nan wurin ba matsala ko?
Aka yi musu haka.
Na?
Aka yi haka a wurin su ba.
A wurin suwa, suwa ne su?
Su 'yan siyasa.
Yan siyasa. Wa ya kirkiri wa'annan abubuwan? Ya sa mutane a cikin matsala. Kun gane bambancin PDP da APC a wannan wurin a batun karba-karba. To, shi Bola Tinubu wanda yake shine ɗan takarar APC wanda yake musulmi, matar shi fa kirista ce. Fashola, matar shi kirista ce ko musulmi? Kirista ce. Saraki, matar shi kirista ce ko musulmi? Baban Saraki din, matar shi kirista ce ko musulmi? In ba ɗan siyasa ba, saboda siyasa wa ya kawo wannan? Kuke bi ku kashe kanku a kai. Abin da ya dame ka kawai shine ɗan arewa ko musulmi ko kirista, ba mutumin ba. Kuna bi na sosai? In ya zama musulmi shikenan a wurin musulmi, in ya zama kirista shikenan a wurin kirista. To wani ɗan siyasa ne yana kudu yana musulmi, sai ka ce mashi dole sai kirista, kana zamanin ba zai iya zama kirista shekara 8 ba?
Zai iya. Zai iya.
Bayan shekara 8 ya koma musulmi?
Zai iya. Ɗan siyasa zai yi.
Me kace?
Wannan shi sauƙi zai yi.
Idan kuma ɗan arewa ne ka sha da dole sai ya zama musulmi. Da Allah ba zai je wani masallaci ba kiristan ya koma musulmi shekara 8?
Zai yi.
Ba abin da kake buƙata kenan muka ce mashi musulmi? Sai ya nemi wani suna sannan ya ce ya fara ya zama musulmi shekara 8, bayan shekara 8 ɗin ya koma addinin shi. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? In ya zama hakan za ka karɓe shi ko ba za ka karɓe shi ba? Za ka karɓe shi ko? Ba haka ce ba da ba. Kuna ganin kamar ina wasa ne ko? Kuna gagga da gangan kuna gane wayannan duk wayannan rabe-raben kun kakkalle su?
Na wanda suka fi mu ma ba su kalle su ba.
Na?
Wanda suka fi mu ma ba su kalle su ba.
Shirme ne, saboda tun asali dama babu asasi. Shirme ne kuma siyasa ce. Sai kuma 'yan koransu wanda suke su ma 'yan siyasa din ne. Wanda yanzu wanda ya ce maka dole ba mu bukatan musulmi sai kirista. Yanzu kamar Tinubu in suka ai matsala kenan, in suka ce mashi ya sa Yakubu Dogara, wane ne Yakubu Dogara a arewa? A Bauchi wane ne Yakubu Dogara? Ba a arewa ba, a Bauchi. A Tafawa Balewa, a Bogoro, wane ne Yakubu Dogara? Ko Boss Mustapha? Abin da yake da in ka ku kalli duka 'yan takaran ba a PDP da APC din, dukkan su wanda suka yi takara kafin yanzu a fitar da gwani. Wane ne gwanin? Gwanaye ne ko gwanayoyi? Da gwani da gwanaye. Me aka ce? Gara gwani. To su gwanaye ne ko gwanayoyi? Kowanne daga cikin sun ka ɗauke shi gwani ne ko gwanaye? Wanne ka fi so, gwani ko gwanaye? To su gwanaye ne ko gwanayoyi? Allah gafata malam ɗan siyasa, ɗan takaranka gwani ne ko gwanaye? Ɗan APC ma ya zo in tambaye shi. Ya zo gwani ne ko gwanaye ne ko gwanayoyi? Kuna tambayan kawo kanku? Wanda delegate ya ba ku gwani ne ko gwanaye?
Zaɓukan da suka yi muku, zaɓukan tumun dare ne ko zaɓukan tumun rana? Kun san tumu? Mene ne tumu? Wani gero ne ko? Mene tumu? Ku gaya min tumu. Sun ce wani ɗan Kaduna ne haka suke ce min.
Ciro shi malam kafin ya bushe.
Ahsan, mai garɗi da gafi.
Wallahi malam, sai a gasa shi a cikin ɓawon shi.
Ko? Haba, ikon Allah. To, da daddare suka ɗauko mana wannan dumin gogo da rana.
Sai ya ɗan ƙone sai a zage.
Kun taɓa ganin tumun rana? Tumun rana mai kyau ne ai ko?
Da daddare za ka ga ya nuna sannan ka zage.
Na.
Da daddare ko ka je ka ciro ka ci gero zalla.
Tumun dare yana da babban Tumun dare zai yiwu wani wurin ya ƙone, wani wurin bai gasu ba.
Na'am? Ka ji ko?
Saboda ba a gane.
To, ka gani?
Shi ne dare duhu.
Kun gani? Abin da suke nufi da dare fa shine duhu. Abin da suke nufi da rana shine haske. Bahaushe da ya ce dare me yake nufi? In daren akwai fitila ya zama dare? Kaga Bahaushe kawai, Bahaushen yau da ya ce dare me yake nufi da dare? Da ya ce rana me yake nufi? Haske.
Ya dace.
Kuna bi na? Da gangan nike muku wayannan bayanan. Su gwanaye ne ko gwanayoyi? Sannan zaɓen da aka yi muku na tumun rana ne ko na tumun dare? Wannan ita ce demokradiyya ya jama'a. Daga cikin illolin demokradiyya akwai wannan. Kuma haka daga cikin illolin jam'iyyu akwai wannan. Ba wai a Najeriya ne kawai ba. Ina so in ƙara muku sani. Ba a Najeriya ba ne, demokradiyya tsari ce, process ne. Kuma processing idan aka bi shi, ta yi intaji ta fito maka da finished product, dole ka karɓe shi. Ko an yi magudi ko ba yi ba. Demokradiyya ita ce ta fitan maka da Macron a Faransa. Demokradiyya ita ce ta fitan maka da Trump a America. Demokradiyya ita ta fitan maka da Biden a America. Demokradiyya ita ta fitan maka da Modi a India. Kowanne zan muku bayanin shi yanzu a zaune a nan. Kusan duniya. Mutanen Faransa haka aka fitar musu da ɗan takara. ‘Yan takara guda biyu, Macron da Marine Le Pen. ‘Yan Faransa suka kalli Macron suka ga wannan mutumin bai cancanci ya zama shugaban ƙasa karo na biyu ba. Saboda shi shugaban ƙasan masu kuɗi ne da manya-manyan mutane. Ba ruwan shi da talaka. Ƙarya yake yi, roman baka ne. Amma da suka duba suka kalli Le Pen suka ce ta wannan ita ce musanyen Macron. To wannan shine demokradiyya. Ba a khaf, ba su ga a khaf ba, dole ne ya zama Macron ya dawo. Shi ya sa waɗanda suka fita kaɗa ƙuri'an ba su yi yawa ba kamar da. Kuma mutane ba Macron suka zaɓa ba, Le Pen suka yi matawaye. Wannan yana faruwa a siyasa. Ku buɗe kwakwalenku ku ƙara ilimi. Ba sun zaɓi Macron ba ne, sun yi tawaye ne ma Le Pen. Shi ne tsaka mai wuya. Kuma jam'iyya ta riga ta bayar. Kun ga ɗaya? Haka a America. Demokradiyya. Trump asalin shi ba Republican ba ne suke cewa. Faɗowa ya yi. Yanzu ya zama guguwa a cikin Republican Party. Trump shi ne yana zaune a shugaban ƙasa ba ya sauka ba, amma ya so a yi juyin mulki. Ya so a kakkarya dukkan dokokin shari'a da siyasa.
Ya so a kashe mataimakin shi, ya so a kashe shugabannin majalisa. Biden kuma shine wannan wanda kake gani a hannun a gabanka yanzu, ba wai shi ba tarihi ba ne, gashi nan. Is disorientated, ba a san wani lokaci sai ya zama ba a san an taɓa ganin shi yana gaisawa, ya miƙa hannu haka zai gaisa da ba komi, ba wai ba kowa ba, ba komi. Yana gaisawa da ba komi. Kun ji ni sosai? Ban ce ba kowa ba ba, saboda ba komi ya fi yalwa. Wani lokaci aka sa mutum mutumi ya je yana wasa yana wasa don saboda ya kautar da shi daga wani abin da yake so ya yi, sai mutane ba za su gane ba. Sannan yana musu katobarori, wato da katobara ba da ma'ana cewa abin da yake faɗin ba haka ba ne, abin da yake faɗin ba a so, bai kamata ya faɗi ba ne, shi kuma sai ya ɓaro ta. To demokradiyya ita ta baka Modi wanda yake gashi nan tun da ya zama shugaban ƙasa a India sai ya zo da aƙidar Hindu ultra-nationalism, yana yaƙi da ba musulmi ba fa, ba musulmi ba, duk abin da yake ba hindanci ba, shine musamman kiristoci da musulmi na Indiya, kuma ba su suka fi ɗaruruwan miliyoyi ne fa, da ce ba su suka fi yawa ba, saboda Indiya akwai sama da biliyan mutum, to ɗaruruwan miliyoyi ne amma ba su suka fi yawa ba. Dimokuraɗiyya kuma ta kawo shi. Sannan a duniya yana yi abubuwa masu kyau masu yawa, yana faɗa da Amerika, yana goyon bayan China da Rasha, kun gane? Yana so ya bunƙasa pharmacy na India ya zama yana gogayya da pharmacy din duniya ga baki ɗaya. Yana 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 yana. Wanne ka karɓa daga cikin wayannan sifofin? Kun gane abin da nake faɗi? Demokradiyya ce ta kawo maka Modi. Demokradiyya ta kawo Hamas a Palestine. America ta ce demokradiyyan bata demokradiyantu ba, saboda ya za a yi demokradiyya ta zaɓi Hamas? Kun gane abin da nake nufi? Me ka ɗauka da demokradiyyan? Kai ba za ka iya tasiri, ba za ka yi tasiri akan ta ba, duk abin da ta baka sai ka karɓa? Baka da katabus? Yanzu duka ga baki ɗaya debate ɗin akan Atiku da Tinubu ne? Along party lines, wanda ɗan PDP ne ya ce duk duniya babu kamar Atiku, wanda ɗan APC ne ce duk duniya ba ku gane ba ne babu kamar Tinubu. Haka zai kamata mu yi, mu ɗin na kuke expecting ɗinmu ya zama yi? Kun gane abin da nake cewa? Ko akwai third force, ina nufin third another alternative.
Shi muke jira. Shi muke jira wanda zai mana na uku ɗin.
Dole ne a karɓi duk abin da aka baka? Ko kana iya cewa baka yarda ba? A process ɗin ba gyara na fitar da dan takara ɗin ba gyara? To kun ga wannan ɓangaren na muku analysis na political landscape ɗin da history da implications da sauransu. To yanzu shi ainihin process ɗin zaɓen gwanin ya aka yi shi? An ce kuɗi ya taka gagarumar rawa, zan magana akan wannan. Sannan wasu a bayan fage waɗanda ba a ganin su a filin zaɓe, su tasirinsu da rawar da suka taka sun fi na kuɗi, amma a kan asasin kuɗi. Wato sai da aka samu shimfiɗar kuɗi sannan suka zo da nasu tasirin. Ku kuma me kuka gani? Baba Rodo a waje. Me kuke rigima a kai? Baba Rodo. Kun gane ni? To za mu ci gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma
اللهم صل على محمد.